Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta tabbatar da harba makamai masu linzami da dama kan Isra'ila, kuma ta yi gargaɗin cewa wannan somin taɓi ne. A gefe guda kuma an harbe 'yan Isra'ilar takwas a wani hari da aka kai Tel Aviv. A Najeriya kuwa, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da murnar cika shekaru 64 da samun 'yancin kan ƙasar, masana kuwa na nuna damuwa ne akan yadda kishin ƙasa ya rauni a zukatan jama'a.
Maimakon kishin ƙasa Najeriya da haɗin kanta da ci gabanta, mutane sun komo kowa shi kaɗai kai ne. Wannan ai shi ne ya kawo saɓani irin waɗanda an kai ta samu har aka yi yaƙin basasa, kuma sojoji suka ci gaba da mulki. To daga nan har cin hanci da rashawa ya yi katutu a cikin ƙasa.
Can kuwa a Kamaru, wannan rana ta zo ne da dai wato ta zo daidai da ranar da ake alhinin kisan rayukan jama'a da ake samu a yankin Ambazonia na masu magana da harshen Ingilishi. Don haka ne ma ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta lashe takobin yin tsayin daka wajen ganin shugaban ƙungiyar 'yan awaren yankin da ke tsare ya fuskanci hukunci.
Personne ne pourra échapper à la justice.
Ya ce babu wanda zai iya tserewa shari'a matuƙar har idan an same shi da laifin ta'addanci da tada tarzoma a Kamaru, ko a ina kuma shi ya kasance.
To za ku ji dukan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Iran ta harba makamai masu linzami da dama cikin Isra'ila. Makaman sun riƙa tartsatsi a sararin samaniyar Tel Aviv da Jerusalem, kuma ana yawan wato an samu fashewa yayin da na'urar kariya ta makami mai linzami ta Iron Dome ta Isra'ila ke kakkaɓo su. An yi ta jin ƙarar fashe-fashe a faɗin ƙasar, kuma an gaya wa fararen hula a Isra'ila su gaggauta buya a ƙarƙashin ƙasa. Cikin waɗanda suka ranta a nakare don tsira da rai har da wakilin BBC a birnin Jerusalem.
Within a few minutes here in Jerusalem, we ran to our office safe room.
Ya ce 'yan mintuna kaɗan da suka gabata a nan Jerusalem muka ɗiba a guje muka faɗa ofishinmu muka ɓuya a yayin da muke jin kururuwar makamai masu linzami a sararin samaniya. Ba a tabbatar da kowaɗanne nau'in makamai masu linzami ne aka harba ba, kana babu wani ƙarin bayani kan rasa rayuka ko kuma jikkata. An kuma ga makamai masu linzami da dama a sararin samaniyar arewacin Isra'ila, amma babu tabbas ko Iran ce ta harba ko kuma Hezbollah. To Iran ɗin ta tabbatar da harba makamai masu linzami da dama kan Isra'ila, kuma ta yi gargaɗin cewa wannan somin taɓi ne idan har Isra'ilar ta yi gangancin mai da martani. Idan hakan ta faru, a cewar rundunar juyin juya halin Iran, mataki na gaba zai kasance mai tsanani. Amurka ta gargaɗi Iran cewa irin wannan ƙazamin hari zai iya haifar da mummunan sakamako. Fadar White House ta ce ta umarci sojojin Amurka da su taimaka wa Isra'ila wajen kakkaɓo makaman da Iran ɗin ta harba. To har wa yau a Isra'ilar an harbe mutane takwas a wani hari da aka kai birnin Tel Aviv. Akalla wasu mutane bakwai kuma sun jikkata, da dama daga cikinsu sun samu munanan raunuka. 'Yan sanda sun ce harin ya afku ne a kusa da tashar jirgin ƙasa da ke yankin Jaffa na birnin. Kafofin watsa labaran Isra'ila sun ce wasu mahara biyu da aka gani sun sauka a jirgin ƙasa su ne suka buɗe wuta. Hotunan kyamarar sa ido sun nuna ɗaya daga cikin maharan ɗauke da bindiga. Ba a san dalilinsu na kai harin ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta kakaba wasu sabbin takunkumai kan wasu gungun 'yan kama wuri zaunar Isra'ila saboda hare-haren da suke kai wa Falasɗinawa a gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye. Matakan dai sun shafi ƙungiyar matasan Hilton, wato Hilltop, wadda ma'aikatar kuɗi ta Amurka ke zargin cewa tana da hannu wajen kashe Falasɗinawa. Waɗannan sababbin takunkumai da Amurka ta kakaba wa 'yan ƙungiyar sun biyo bayan irin wannan mataki da ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU da Burtaniya da kuma Australia suka ɗauka. Tashe-tashen hankula a yammacin gabar wato a gabar yammacin kogin Jordan sun ƙaru sosai tun bayan fara yaƙin Gaza a watan Oktoban da ya gabata. An rantsar da Claudia Sheinbaum a matsayin mace ta farko da ta zama shugabar ƙasar Mexico.
This is a huge moment for Mexico.
As President Claudia
Wakilin BBC ya ce wannan muhimmin lokaci ne ga Mexico yayin da shugaba Claudia Sheinbaum ta wato ta gaji mulki daga mutumin da take koyi da shi a siyasance, Andres Manuel Lopez Obrador. Tsohuwar magajiyar garin birnin Mexico ta kasance ta hannun damarsa kuma ya taimaka mata sosai wajen samun nasara. Jam'iyyar ta Morena ce ke mulki a kusan dukkanin jihohi 32 na Mexico. Ta ce za ta ɗora kan manufofin ciyar da ƙasar gaba na Mr. Obrador. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniya, Iran ta harba makamai masu linzami kan Isra'ila. Makaman sun riƙa tartsatsi a sararin samaniyar Tel Aviv da Jerusalem. Kuma bayanai na cewa sun riƙa farfashewa a sararin samaniya sakamakon cin karo da na'urar kariya ta makami mai linzami ta Iron Dome da Isra'ila ke kakkaɓo su. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙarar fashewar makami masu linzami kenan da Iran ta harba zuwa Isra'ila a baya-bayan nan, a yayin da dakarun Isra'ila suka fara kai wani hari ta ƙasa a Lebanon. Gidan talabijin na Iran dai ya rawaito wata sanarwa da rundunar juyin juya hali ta Islamic Revolutionary Guard Corps ta fitar na tabbatar da kai wasu jerin hare-hare kan Isra'ila, tare da kuma yin barazanar ƙara harba wasu makaman masu linzami idan har Isra'ila ta ce za ta mayar da martani. An dai yi ta jin ƙarar jiniya a faɗin ƙasar Isra'ila tare da umartar 'yan ƙasar da su nemi mafaka a wuraren da bam ba zai iya kaiwa gare su ba. Sai dai har yanzu Isra'ila ba ta kai ga tantance nau'in makami mai linzamin da Iran ta harba mata ba, sannan kuma babu labarin jikkata ko asarar rai. Har ila yau an kuma ga ƙarin wasu makamai masu linzami a sararin samaniya daga arewacin Isra'ila. Ba iya tantance ko Iran ce ta harbo su ba ko kuma ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ɗin. Sai dai rundunar juyin juya halin ta Iran ta bayyana harin makami mai linzamin da ta kai kan Isra'ila da raddi ne kan kisan da aka yi wa shugaban Hamas Ismail Haniyeh da na shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah da kuma mutanen da suka mutu a Lebanon da Falasɗinu. Haka kuma ta ce sojojinta na sama sun shirya kai hari kan wasu muhimman wurare a Isra'ila, amma za su sanar nan gaba.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To masu fashin baki a Najeriya sun fara tsokaci akan jawabin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar na cikar ƙasar shekaru 64 da samun 'yancin kai. Ɗaya daga cikin masu fashin bakin, Dr. Kole Shettima, wanda shine daraktan gidauniyar MacArthur a Najeriya, ya ce shugaban ya taɓo muhimman batutuwa da dama a jawabin da ya gabatar da safiyar Talatar nan. Sai dai yana ganin cewa wasu tsare-tsaren ba lallai su yi tasiri ba idan aka yi la'akari da cewa jawabin nasa sun yi kama da na baya kuma ba a ga wani sauyi ba. Ga ƙarin bayanin da yawa Aisha Aliyu Jafar.
Wannan jawabin da ya ɗan jawabi ne wanda ya fi jawabin da ya yi a watan August inda samari suka fito suka yi zanga-zanga. Domin wannan jawabi ɗin da ya yi ɗin ya fara da tausayawa da kuma jin kai ga 'yan Najeriya, musamman ma saboda wahalan da ake ciki, wahalan na abinci da kuma na zamantakewa na yau da kullum. Ya jinjintawa kuma mutane da jama'a irin annan da ruwa ya yi wa mutane yawa a ƙasa.
Ya ce zai kira taron matasa na ƙasar baki ɗaya. Shin wannan abu ne da zai iya tasiri ga makoman matasa?
Akwai irin wannan taruka na da aka yi tun daga lokacin Obasanjo zuwa shugaba Jonathan, irin tarukan na ƙasa ɗin an sha yi, amma har yanzu sai ba a ga an yi aiki da wannan abubuwan da aka tattauna ɗin ba. Kuma nake ga cewa wannan tattaunawan da na matasa da za a yi yana da kyau, amma ba taron ba ne kar ya zama taron shan shayi wanda aka saba yi. Wani taro ne wanda za a yi, idan an yi ɗin za a yi aiki da abin da aka yi. Amma dai zuwan su a taro a zauna ɗin ya fi rashin ba gayyace su an yi taro ɗin ba.
To shugaba Tinubu ya yi ikirarin samun nasara a yaƙin da ake da 'yan ta'adda. Shin ka yarda da hakan?
Eh to, shi ma dai abin da ya faɗa shine cewa dai an samu nasara akan kashe manyan 'Yan ta'adda haka, wannan kuma nake ga gaskiya ne. Amma na san cewa kuma mutane da yawa sun san cewa har yanzu akwai garuruka da yawa wanda mutane ba za su iya su koma ba. Akwai inda da yawa wanda mutane ba za su iya su yi noma ba, amma an kamar maciji ne ko an kashe, an yanke kai ɗin, amma sauran jikin har yanzu suna nan suna ta lalata a ƙasa.
Ya yi magana suna ɗaukan matakan rage tsadar rayuwa. Shin zuwa yanzu waɗannan matakan suna yin tasiri?
Eh to, ba zan ce tana tasiri ba, saboda idan muka duba har yanzu kamar sha'anin sayan su shinkafa da gero da alkama da sauransu haka, raguwan farashin da ya ɗin ba sosai ba ne, kuma ba da wani abu ba ne illa na ɗaya dai mutane da yawa ba samu sun yi man noma bana ba, na biyu kuma ga faɗuwar naira ɗin har yanzu tana faɗuwa, bayan haka kuma ga kuma tsadan man fetur, wanda mun san cewa idan man fetur ya tashi su ma direbobi da sauransu za su ƙara kuɗi da sauransu. So nake ga cewa dai in dai za a rage raɗaɗin da mutane suke ji ɗin, abubuwa guda uku nan dole a yi.
Dr. Kole Shettima kenan, mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. To daga Najeriya yanzu bari mu je kamar inda yau ne yankin Ambazonia na masu magana da harshen Ingilishi a ƙasar yake cika shekaru 63 da haɗewa da ɓangaren da ke samun goyon bayan Faransa a matsayin tarayya. A duk sa'ad da rana irin wannan ta zagayo, ana alhinin waɗanda rikici da tashin hankali ya janyo asarar rayukansu a wannan yanki na masu magana da harshen Ingilishi. Kuma ana ƙarfafa tsaro a lardunan biyu domin tabbatar da zaman lafiya. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga birnin Yawunde.
Ranar 1 tun 2017 ta kasance rana ce ta barazana ga rayukan jama'a a Kamaru, musamman ma mazauna yankin rainon Ingila. Hakan a dalilin yunƙurin aikata aikin asha da masu tada ƙayar baya na wannan yankin suke kitsawa. Sanadiyar haka ne hukumomi suke dinga ɗaukan matakan tsaro domin ganin kada waɗannan su samu cimma buri. Bisa ga dukkan alamu, har izuwa wannan lokaci, komai ya gudana a wannan yankin ba tare da wata tangarɗa ba. Zagayowar ranar 1 ga watan Oktoba a bana ya zo wa masu tada ƙayar bayan cikin wani hali na baƙin ciki, sakamakon cafke kwamandan rundunar tsaro ta ƙirƙirarriyar ƙasar Ambazoniyan da aka yi, wato Lucas Ayaba Cho, a ƙasar Norway. Ana zargin shi da ba da umarni daga nesa domin cutar da jama'a fararen hula, har ma da masu sanye da kaki a yankin renon Ingila. Dangane da haka ne ɗaya daga cikin ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa da ƙasa da Emmanuel Nsahala yake jagoranta, ta bakin shi ta lashi takobin cewa:
Personne ne pourra échapper à la justice s'il sème la terreur et la destruction.
Ya ce babu wanda zai iya tserewa shari'a matuƙar har idan an same shi da laifin ta'addanci da tada tarzoma a Kamaru, ko a ina kuma shi ya kasance. Ga waɗanda kuma wannan aika-aikar ta shafa, hakan na iya zama wani mataki ne na fara samun waraka da adalci. Saboda haka ƙungiyarsu ta lashi takobin bankaɗo hanyoyin duk wasu miyagu domin su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin zukatan jama'a. A ranar 1 ga watan Oktoba ta shekara 1961, yankin Kamaru ƙarƙashin renon Ingila na kudanci ya haɗe da ɓangaren Kamaru renon Faransa, wanda ya ɗauki 'yancin kai a ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 1960. A yayin da yankin Kamaru ƙarƙashin renon Ingila na Arewa ya zaɓi haɗewa da Najeriya a wani zaɓen raba gardama da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a wancan lokacin. Rashin yi da su, wato ɓangaren Kamaru renon Ingila da ya haɗe da Kamaru, da suke zargin ɓangaren Faransa da aiwatarwa, hakan ne ya kai ga wasu jigogin wannan yankin ke yunƙurin mai da tako baya. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To a birnin Yawunde yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 16, haka abin yake a Kano da ke Najeriya. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ƙasar Iran ta ƙaddamar da mummunan hari kan Isra'ila. To yanzu kuma bari mu je ga batun 'yancin kan Najeriya, inda a irin wannan rana ta 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960 ne Ƙasar ta sami 'yancin kanta, abin da ke nufin cewa yanzu an cika shekara 64 kenan. A duk shekara dai 'yan ƙasar na bikin tunawa da wannan rana da kuma kewar 'yan mazan jiya irin su Firaministan farko Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sardaunan Sokoto Alhaji Sir Ahmadu Bello da Dr. Nnamdi Azikiwe da sauransu, wanda suka taka muhimmiyar rawa wajen gwagwarmayar samun 'yancin kan ƙasar. BBC ta gudanar da cikakken bincike game da tarihin wannan rana ta 1 ga watan Oktoban 1960, inda ta duba yanayin Najeriya tun a wancan lokaci zuwa yanzu. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
I, Nnamdi Azikiwe, swear that I will faithfully execute the office of President of the Federal Republic of Nigeria.
Shugaban Najeriya a jamhuriya ta farko kenan, Dr. Nnamdi Azikiwe, lokacin da ke rantsuwar kama aiki a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960 bayan karɓar 'yancin kan ƙasar daga Birtaniya. Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta amince da baiwa Najeriya 'yancin kanta a wani taro da dubban 'yan ƙasar suka yi dandazo a dandalin Race Course da ke Lagos, inda wakiliyar sarauniyar Ingila Gimbiya Alexandra tare da gwamnan Janar Sir James Robertson suka miƙa sabon kundin tsarin mulkin Najeriya ga Prime Minister Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa. An samar da gwamnatin farko da aka haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyu biyu, NCNC ta Mr. Nnamdi Azikiwe da kuma NPC da aka fi sani da jam'iyyar mutanen Arewa ta Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello da kuma Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Farfesa Bello Daudun Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, masanin adabin Turai da nahiyar Afirka, ya bayyana irin halayen da aka san 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yancin kai na farko da su.
Mutane ne waɗanda a wannan lokaci lalle lalle ƙasa ta sha musu kai, ci gaban ƙasa da haɗin kan ƙasa da kuma yaya za a yi mutane su samu walwala da tattalin arziki mai kyau. A wannan lokaci muna kamar abin da ake ce ma region region, watan ɓangare ɓangare. To kowanne yana ƙoƙari inda an ka ce hakke ne na ya ga menene ya fi zama alfanu ga waɗannan mutane a wannan lokaci. Jama'a na wancan lokaci idanunsu bai buɗe a kan ƙoƙari su ɗauki dukiyar ƙasa su tara domin kansu da iyalansu ba ko domin gaba. Abin da ya sha musu kai shine wani irin tarihi za su bar mana baya.
Bayan samun 'yancin kan ƙasar, abubuwa suka yi ta sauyawa, inda aka fasalta Najeriya zuwa larduna uku: arewa mai Hausawa da maƙwabtansu, da kudu maso yamma mai Yarbawa, sai kuma kudu maso gabas mai 'yan kabilar Ibo da maƙwabtansu. Kana aka ci gaba da zama bisa tsari na fahimtar juna. Ƙasa ce mai yawan jama'a da yalwar tattalin arziki, mai addinai da ƙabilu daban-daban da aka kiyasta yawan su ya kai 317. Mallam Hassan Ahmadu Zaria tsohon malamin kwalejin jihar Kaduna ne kuma masanin tarihi, ya ce 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yancin kai a jamhuriya ta farko kishin jama'ar su ne a ransu da kuma fatan ginin ƙasa.
Waɗannan bayin Allah, Sardauna, Malam Aminu Kano, su Akintola da sauransu waɗanda suka yi ma Najeriya fafatukan yaƙin neman independence, mutane ne watan sahihai, tsayayyu, waɗanda ba su da wani abu da yake cikin ransu kamar su raya ƙasarsu, su raya al'ummarsu, su tabbatar da duk wani abu na ci gaba na al'ummominsu sun yi. Komi suna yin shi ne ba don kansu ba. Kamar Malam Aminu Kano, ana hasashen cewa ya mutu ya bar naira bata kai 7 ba a bank account ɗin shi. Shi ma Sardauna ana tunanin ya ma mutu ya bar bashi ne. To ka ko wannan akasin abin da ake samu ne yanzu.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da yamma. Jama'ar Arewa, ranar Litinin da ta wuce, na ce muku ku lura da alkawurran da jam'iyyoyi suke yi muku don ku gwada su, ku duba ku gani ko na su wane ne suka fi gaskiya kuma waɗanda za a iya yin su ba da an lafta haraji mai tsanani a kan mutane ba. Mu NPC nufinmu shine kowane mai aiki, kowace mace mai ciki, da kowace mace mai goyo, da duk yara waɗanda ba su wuce shekara 18 ba su sami magani kyauta ba biya. Domin a bisa sanin yadda arzikin gwamnatin tarayya yake a yanzu, mun tabbata duka waɗannan abubuwa masu samuwa ne.
Firaministan Najeriya na farko Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa kenan a wani jawabin yaƙin neman zaɓe a shekarar 1957. Wani abu da aka shaidi waɗannan gwaraza da shi bai wuce gaskiya da aƙida ba. Farfesa Abubakar Abdullahi da sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto Ya yi tsokaci game da tsarin siyasar je irin ta su Sardauna da Azikiwe da Samuel Akintola.
Kusan su irin tsari na shugabanci da suka yi na bautawa jama'a ne. Abin da suka sa gaba shine ƙasan nan. Kowannen su ya yi ƙoƙari ta samarwa mutanen su ilimi ne, ingantattun hanyoyi ne, sha'anin kiwon lafiya da sauransu. Ƙalubale ne ga shugabanni na wannan zamani. Shine lokutan su Sardauna da irin shiraruwan su na ci gaba. Kusan shiraruwa ne waɗanda akan yi su ne a tunanin shekaru 50 ko fiye da haka ma a gaba. Ire-iren matsalolin na siyasa irin ta ƙabilanci ko ta addini, ko wani ɓangare na arewa da na kudancin Najeriya, kusan za ka ga babu shi. Wanda kusan yanzu shine shugabanci na irin yau na Najeriya mu ta yau ba ta da shi. Kusan yana da amfani ƙwarai ga ci gaban ƙasar nan. Muddin ba haɗa kai muka yi ba, muka fahimci junanmu, muka fahimci addininmu, muka fahimci ƙabilancinmu, sa'annan muka yi amfani da wannan damammakin da ke gare mu domin ci gaban ƙasa, to yana da wahala mu samu irin wancan shugabanci da suka yi na wancan lokaci.
Kazalika, bayan samun 'yancin kan Najeriya, an soma samun abubuwan ci gaba da suka haɗa da makarantu da asibitoci da jami'o'i da hanyoyi da ma gidajen rediyo da talabijin, waɗanda suna cikin na farko-farko da ƙasar ta fara mora. Farfesa Ibrahim Makwashi, masanin kimiyyar harasa kuma marubuci, ya ce akwai wagegen gibi tsakanin yadda ake kishin jama'a jiya da kuma yau.
Shi ya kafa gidan siminti, shi ya yi abubuwa na agriculture, manoma. Haka da Radio Kaduna kuma ya ce tun da ina da ina aka zuwa university sai Ibadan. Ya ce a ai university nan Zaria. Don a lokacin nan education, in ka kai secondary school dai kana da education, ba sai ka ta university. An kai ki a university, sannan ya ce so sai a yi university. An kai university huɗu, da ita da wasu uku. Na uku nan guda ta Ife, guda ta Midwest, guda ta East. Su uku da an kai tare da ita.
Da yake ka yi bayanin cewa su waɗannan shugabanni na farko 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yancin kan Najeriya suna da kishin ƙasarsu da kuma al'ummarsu. Wace shawara za ku iya ba shugabannin domin su yi koyi da waɗanda suka gabace su?
Situations ɗinsu is completely different. Don su arziki suka biɗa. Kaga kuma yadda sun kai wajen suna biɗa arzikin, sun canye Najeriya, sun bashe ta. Yau Najeriya duk cikin duniya babu ƙasar da fita ɗaukar bashi.
Tunda mun karɓe 'yanci cikinsa. Mun gode Allah ta'ala da ya yi mu shi. Ya yi mun ka kai wata rana yau. Kowa ka barci ya falka ku tashi shi. Najeriya mu ka iko da kayan. Sai gun watan 10 wannan irin rana. Kaji ranar da ba za mu mance ba, tunda mun karɓe 'yancin mu rana. Mayan mu sun ɗau amanar ƙasashen mu. Sai da rana da iska da sauransu, manyan mu sun sha wuya gun buɗai. Sannu manyan mu sun sha wuya gun buɗar 'yanci. Duniya ta.
Baya ga haka ma, ƙasar na da yalwar ƙasar noma da albarkar dabbobi. Hasali ma dai su ne abubuwan da suka bunƙasa fannin tattalin arzikinta a wancan lokaci, inda ake noma gyaɗa da koko da auduga da kwakwar manja, ga kuma fatar dabbobi da ake kaiwa Turai. To sai dai bayan da tafiya ta tafiya, ƙasar ta bar fannin noma da kiwo zuwa man fetur, wanda ya bazu tsakanin shekarun 1970 zuwa 1980, inda ribar da ake samu a ɓangaren tasa an yi sako-sako da sha'anin noma da kiwo da ma'adinai. Dr. Murtala Abdullahi Kwara na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina ya ce sabbin shirye-shiryen gwamnatocin yanzu kan tattalin arziki su ne suka kawo wannan gibi.
Turawan mulkin mallaka sun zo sun iske ƙasar Najeriya dama makiyaya ne kuma manoma ne. Kuma sun zo sun iske ƙasar Najeriya da arziki na martabar ƙasa, wanda kuma mutane ne jajirtattu wanda suka iya noma da kiwo. To kuma lokacin da aka samu ƙasai, zaka ga cewa ita ƙasar ta dogara ne kacaukam ko kuma kashi 80, duk da cewa akwai burbushin mai da wasu ma'adanai, amma za ka ga cewa kashi 80 bisa ɗari na abin da ake samu a ƙasai a kacokam an dogara ne a kan shi wannan noma da kiwon. In ka ɗauki kudancin Najeriya, ana hidda koko, roba da sauran makamantansu. In ka dawo nan arewacin Najeriya, ana hidda gyaɗa, wake da kuma dabbobi kamar su shanu da tumaki da fatocinsu da sauran makamantansu. So samun mai a shekarar 1970 shi ya sa aka juya aka koma ɓangaren mai.
A kusan kowa ya komai da hankali a ɓangaren mai. Duk da cewa gwamnatocin da suka ga wannan lokacin sun yi ƙoƙarin su haɓaka a shi harkar noman. Lokacin Shehu Shagari aka yi Green Revolution, wanda tun daga wannan lokacin ne taɓarɓarewar ta kai duk yanda ba a tunani, har ya kai cewa noman yana ba da kashi kaɗan ne bisa ɗari na abin da ake samu na kuɗin shiga daga ƙasashen waje. Amma fa ka sani, har yanzu noman shine muhimmi wajen ba da aikin yi, yana ba da kashi 50 zuwa 70 na aikin yi a Najeriya har yanzu.
'Yan gwagwarmayar sun kafa tsari mai kyau a ɓangaren samar da tsaro da ɗaukar jami'an 'yan sanda, inda sai an tantance asalin mutum har a matakin dagaci ko mai unguwa kafin a ɗauke shi aikin samar da tsaro. Shehu Baba Muhammad Kwantagora na daga cikin waɗanda suka yi aikin ɗan sanda a wancan lokaci.
Lokacin da muka shiga aikin ɗan sanda, akwai abubuwan da suka canza, kamar kwamandan namu na police college, Bature, Mr. PM Grant, tare da sauran 'yan Najeriya wanda suke mataimakan shi. To a lokacin nan akwai discipline, akwai ladabi da biyayya da bin umarni, babu abubuwan da ke bai dace ba. A lokacin nan da muka aka mu Sokoto da Samiya 1969, bayan mun ƙara training, shugabanni sun san girman talakawansu, kuma talakawa na biyayya gare su. Mu kuma 'yan sanda muna aikin mu yadda ya kamata. In aka yi ma transfer zuwa division, za a karɓe ka, baka wurin zama. Duk inda naka za a baka. In aka yi ma transfer daga wannan station zuwa wannan station, za a baka mota ta ɗauke ka. In aka muka barayi a lokacin nan, muna ɗaukan fingerprint. Ka an fara ɗaukan fingerprint tun kafin aikin tun 1930. To akwai record zai tracing ko ya sata. To kaga irin yanzu ba a samu irin wannan aiki. An manta da aikin, ba irin na da. Yadda tura suka reni Nigeria Police ba shi ne yanzu ba.
Baya ga tsaro da tsarin aikin gwamnati, akwai haɗin kai da kawar da kabilanci da Najeriya ke kai a can baya. Abubuwan da a yanzu ke zama tarnaƙi wajen ci gaban ƙasar. Ga Farfesa Bello Dodon Bada.
Ko a wancan lokaci, duk da bambance da bambance da ke akwai na ƙabilanci da kuma na addini da na siyasa, a lokacin da duka waɗannan shugabanni sun ka haɗu, za ka yi mamaki tamkar babu wani bambanci tsakaninsu. Kuma shi yasa ai aka iya son fahimtar juna tsakanin jam'iyyar NPC ta su Sardauna da kuma NCNC ta su Azikiwe, kuma aka iya kafa gwamnati tare. To yanzu nan kuma da mutane ke ganin sun waye, sai ya za maimakon kishin ƙasa Najeriya da haɗin kanta da ci gabanta, mutane sun komo kowa shi kaɗai kai ne. Wannan ai shi ne ya kawo saɓani irin waɗanda an kai ta samu har aka yi yaƙin basasa. Bayan yaƙin basasa kuma sojoji suka ci gaba da mulki. To daga nan har cin hanci da rashawa ya yi katutu a cikin ƙasa. To wannan sai ya hana ma Najeriya, ga ita ce babba a Afirka, amma wannan abin sai ya hana ta ci gaban da ake zaton ta same shi.
Duk da waɗannan, akwai masu ganin cewa tsarin dimokuraɗiyya, in dai an ɗora shi bisa tubalin farko tare da sanin daraja da haƙƙin talaka, to abu ne mai kyau. Dattijo Alhaji Muhammad Bako Iya Kwantagora ya ce samun 'yancin faɗin albarkacin baki na daga cikin abubuwan da suka rage a yanzu da za a yi alfahari da su.
Abinda magabatanmu kamar su Ahmadu Bello, su Awolowo, su Azikiwe suka faro, inda an bi ta sau da kafa, ai da ba a lalace irin haka ba a Najeriya. Demokradiyya abin alfahari ne, abin yi ne, saboda mutane za su yi korafi, za su yi magana akan abin da ya dame su da shauransu. Na biyu, kana da ikon ka faɗi abin da kake so. To amma a yanzu abubuwan da ake yi a Najeriya particularly, gaskiya ba ci gaba.
A yanzu Najeriya ta cika shekaru 64 cif da samun 'yancin kai. Kazalika, tun daga wancan lokaci kawo yanzu, 'yan Najeriya na ci gaba da tunawa da waɗannan gwaraza da kusan kowa ya yi amana da abubuwan tunawa da suka bari. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To a gaida Zubairu Ahmad da wannan wato dogon rahoto da ya haɗa mana. To masu sauraro, sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com inda za ku sami labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa Iran ta kai wa Isra'ila hare-haren makamai masu linzami. Sannan akwai muhimman abubuwa biyar da Tinubu ya faɗa a jawabinsa na ranar 'yanci, har ma da wata muƙala ta mutum bakwai da suka taka rawar a zo a gani wajen samun 'yancin kan Najeriya. Akwai kuma bidiyon tattaunawar da muka yi da ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris. To za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkanin waɗannan labarai a shafukanmu na Facebook da Instagram har ma da Twitter idan aka lalibi BBC Hausa. To masu sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti.
Imam Saleh ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.